Jama'a, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Papa Roma Francis na wata ziyarar kulla zaman lafiya a Sudan ta Kudu tare da wasu shugabannin cocin Birtaniya biyu. Muna ɗauke da rahoto game da rawar da cocin ke takawa a ƙasar. Yayin da shugabannin Tarayyar Turai ke halarta wani taron koli a Ukraine kuwa, shugaba Zelensky na son ganin an soma tattaunawa game da shigar ƙasar cikin ƙungiyar EU. Za ku ga wani rahoton wani wuri a Najeriya da ke sauya tunanin mata masu jiki game da yin aikin da ake ɗauka maza ne kawai za su iya yi. Cincirindon jama'a ne suka yi wa Paparoma Francis maraba a lokacin da ya isa ƙasar Sudan ta Kudu. Paparoman dai ya sami rakiyar wasu shugabannin majami'u biyu a Ingila da yankin Scotland a ziyarar, wacce 'yan Vatican ke cewa ziyarar ibada ce ta zaman lafiya. Suna ƙoƙari ne na ganin an samu sasanci a ƙasar da mafi yawancin al'ummar ta Kiristoci ne, wacce kuma ke fama da rikicin ƙabilanci tun lokacin da ta sami 'yancin kai shekaru 12 da suka gabata. An dai ta shirye-shirye da kuma farin ciki a Sudan gabanin ziyarar tasa, inda mutane suka rinka kwarara daga ɓangarori da dama na ƙasar domin su zo su yi tozali da shi. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Messi Juma daga garin Juba.
Wani ayarin mutane na gab da shiga birnin Juba. Sun taho ne daga Rumbek a yammacin Sudan ta Kudun. Sun kwashe kwana 9 akan hanya. Burinsu shine su marabci Papa Roma. Mabiya cocin Katolika na yankin sun tarbe su, su ma sun shiga waƙe-waƙen da raye-raye, kuma sun ba su abin sha.
We came here to get the blessing from the We call him a prophet.
Ta ce mun zo nan don Papa Roma ya sa mana albarka, muna kiransa annabi, annabinmu ne yanzu, zai ga abin da ke nan ya roƙi Allah a kai, kuma ƙasar za ta sauya.
He's now the prophet for us. He will see what is here, he will pray for it, and the country will change.
Yaƙin basasa da rashin tabbas ɗin siyasa sun kacaccala ƙasar tun bayan da ta samu 'yancin kai a 2011. Papa Roma Francis zai kwashe kwana 3 a Juba tare da Archbishop na Canterbury Justin Welby da kuma babban jami'in cocin Scotland Iain Greenshields a abin da suka kira aikin ibada na kawo zaman lahiya. Wannan ne karon farko da shugabannin ɗarika uku na Kirista ke zuwa Sudan ta Kudun a lokaci guda.
The church is looked at as a symbol of hope by many people.
Ta ce mutane da yawa na ɗaukar coci a matsayin wata alamar fata na gari.
And here in South Sudan, the Catholic churches were a center of refuge for many when times were turbulent.
A nan Sudan ta Kudu, majami'ar Katolika ta kasance cibiyar 'yan gudun hijira masu yawa lokacin tashin hankali, kuma dole ta zama a gaba-gaba wajen tallafawa mutanen Sudan ta Kudun.
And it has continued to play a leading role in the social well-being of the people of South Sudan.
Cocin Katolika ke tahiyar da cibiyar Be in Hope a Juba. Tana samar da muhalli ga matasa maza da suka tsere wa tashin hankali kuma ba sa tare da 'yan uwansu. Ƙungiyoyin miyagu da masu ɗauke da makamai na farautar da yawansu. Francis Lando mai shekara 18 ya kwashe shekara 7 a cibiyar.
Na zo nan saboda yaƙin 2016. Mahaifina ya rasu. Ina rayuwa a titi lokacin da cocin ya ɗauko ni. Na samu taimako sosai a nan, inda na soma karatu. Yanzu da na cika shekara 18, babban ƙalubalen da nake fuskanta shine dole in bar gidan marayun a ƙarshen wannan watan, saboda iyakar shekarun da aka ƙayyade kenan. Ina da fargaba saboda ban san abin da zan yi ba.
Cibiyar tana ciyar da ƙananan yaran da uwayensu ke fama da talauci da kuma waɗanda bala'in sauyin yanayi ya shafa. Tudun mun tsira ne ga yara da yawa, wurin da za su wataya abinsu, su yi wasa, su ci abinci. In ji masu tahiyar da wurin, abin da suka sa a gaba ta waɗannan shirye-shiryen a matsayin coci shine su maido wa jama'ar da ke ƙara galabaita martabarsu. Kuma sun yi amanna cewa ziyarar neman zaman lahiyar da Papa Roman ke yi a ƙasar ita ce abin da suke buƙata a zahiri don ƙara zaburar da su.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaba Zelensky na Ukraine ya karɓi bakuncin manyan jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai a Kiev a yunkurin da ƙasar ke yi na neman shiga cikin ƙungiyar EU.
Yana son a soma tattaunawar shigar su EU a wannan shekarar, amma sai dai ba tsayar da lokaci ba a yau. Sai dai shugaban Majalisar Turai Charles Michel ya nanata cewa makomar Ukraine na a cikin ƙungiyar, sannan za a ci gaba da bata taimakon kuɗi da kayan yaƙi. An kuma tattauna batun tsaurara takunkumi akan Rasha da kuma sa ta fuskanci hukunci game da laifukan yaƙin da ta aikata. Charles Michel ya kuma yi alƙawarin taimakawa Ukraine a yakinta da Rasha ta kowace hanya da ya zama wajibi.
Today, this summit has made two things absolutely clear.
Yau wannan taro ya fayyace abubuwa biyu. Na farko shine saƙo zuwa gare ka da al'ummar Ukraine. Tarayyar Turai za ta taimaka maku iya gwargwado, kuma ba mu damu da tsawon lokacin da hakan zai ɗauka ba. Fadar Kremlin ba za ta razana mu ba saboda Ukraine da Tarayyar Turai tamkar 'yan uwa ne. Kuma saƙona na biyu shine makomar Ukraine tana cikin Tarayyar Turai. Al'ummar Ukraine, kun zaɓi ƙarara domin samun 'yanci da dimokuraɗiyya. Haka mu ma a Tarayyar Turai mun yanke shawara makomarku tana tare da mu a cikin tarayyarmu ta Turai. Abin da ya shafe ku ya shafe mu.
Your destiny is our destiny.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An gudanar da sallar Juma'a a cikin yanayi na tsauraran matakan tsaro a masallacin nan na Peshawar, inda wani harin kunar bakin wake ya hallaka mutum fiye da 100 tun da farkon wannan makon a Pakistan, sannan kuma ya lalata wasu bangarori na gina masallacin. Masallata a birnin na Peshawar sun ce a tsorace suke na su rinka yin sallah a masallaci a yanzu tun bayan harin bam ɗin na ranar Litinin. Beijing ta amince cewa wani balan-balan da ke shawagi a sararin samaniyar Amurka da yankin Canada nata ne, sannan ta bayyana rashin jin daɗinta game da shigarsa sararin samaniyar Amurka ba tare da niyya ba. Ma'aikatar harkokin wajen China ta ce balan-balan ɗin jirgin saman farar hula ne wanda ake amfani da shi domin bincike na kimiyya. Mutane a Montana sun ba da rahoton ganin balan-balan ɗin a lokacin da yake wucewa ta saman yankin, wanda waje ne da ke da wurare na nukiliya. To a lokacin da take tasowa, Emma Thomas ta ce mutane a garin Oyo da ke kudancin Najeriya ba sa sha'awar kibarta ko kuma girman jikinta. Yadda ake tsokanar ta kuma yasa ba ta da ƙwarin gwiwa. Amma wata rana a shekarar 2018 sai ta gano wani waje da ke daraja mata masu jiki irin nata mai suna Dragon Squad Limited. Ga rahoton Alhaji Dioro Kulbali.
My name is MM Thomas.
Sunana MM Thomas, mu 'yan Dragon Squad ne.
Wannan ƙungiya ta mata masu aikin ba da tsaro a kudancin Najeriya tana kawo sauyi a harkar samar da tsaro, wanda fanni ne da mazaje suka kankane. Ƙungiyar ta Dragon Squad, wadda ta ƙunshi mata masu ƙiba, tana samar da tsaro ne a wurin bukukuwa da tarukan siyasa da jana'iza da kuma gidajen rawa.
My team is all about plus size ladies.
Ƙungiyata ta mata masu ƙiba ce. Idan kina da jiki ban damu ba. To daga nan kuma sai mu fara magana akan abubuwan da kike sha'awa da kuma zurfin karatunki.
Ƙungiyar na samun kwastomominta ne daga shafukan sada zumunta da kuma ta hanyar wasu mutane da ke tura musu kwastomomin.
Yau na ga waɗannan kyawawan mata masu kazar-kazar suna aikinsu. Suna cewa abin da namiji zai iya yi, mace za ta iya yin fiye da haka. Yau na ga hakan a zahiri. Ina jinjina masu.
A cewar ƙungiyar UNICEF, kusan kashi 1 cikin 3 na mata a Najeriya masu shekaru 15 zuwa 49 sun taɓa fuskantar cin zarafi. Saboda haka tsayawa a gaban taron jama'a zai iya kasancewa abu mawuyaci ga mata a nan, waɗanda galibi ba sa son fitowa a bainar jama'a. Sai dai kasancewa a cikin ƙungiyar ta Dragon Squad ya ƙarawa wasu daga cikin matan ƙwarin gwiwa.
Before I joined Dragon's Work, I was thinking women could only do tailoring work, maybe hairdresser, sell things in the market, or probably sit at home like housewife.
Kamin in shiga Dragon Squad, a tunanina mata za su iya yin ɗinki ne kawai ko gyaran gashi ko sayar da kayayyaki a kasuwa ko kuma su zauna su kula da gida.
But after I joined, I realized that women can do more.
Amma bayan na shiga ƙungiyar na gano cewa mata za su iya yin fiye da haka, mu ma za mu iya yin aikin da maza ke yi.
We are strong. We can do the men's job too.
To madalla, za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.